Sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, mayaƙan Boko Haram sun sace mata 47 a sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar Borno. Wani sabon rikici ya barke a Mozambique wanda ya tilasta wa dubunnan fararen hula barin matsugunansu. Shugaba Joe Biden na Amurka ya roƙi ƙungiyar Hamas ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rahotanni daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa mayaƙan Boko Haram sun yi awon gaba da wasu mata sama da 100 da suka shiga daji neman itace daga sansanin 'yan gudun hijira da ke garin Ngala, shalkwatar garin Gamboru. Kawo yanzu hukumomi ba su yi ƙarin bayani ba, amma wani mazaunin garin, Sale Abbas, ya tabbatar mana da faruwar lamarin.
A ce yara mata kimanin shekaru daga 11 zuwa 12 zuwa 13 su fita daga gida su tafi itace ba su dawo ba, sama da mutum 100, kaga dole ne hankali ya tashi. Muna cikin tashin hankali sosai. Wannan halin da muke ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ga Allah na cikin masifa. A wannan yanayin da ake ciki, su 'yan matan nan suna zaman kam ne a sansanin 'yan gudun hijira na garin Gamboru Ngala. To halin rayuwar nan da ake ciki, mutumin ƙauye ba noma ba kiwo, sai dai dan tallafin da gwamnati da wasu ƙungiyoyi suke dan kawowa zuwa wani lokaci. To wannan dai ba lallai ne a ce ya ishi mutum a rayuwarsa ba. To suna fita su je su yi itace a bayan gari, kilomita 20-30 daga Gamboru Ngala zuwa yamma haka. In suka zo suka sayar su samu abin da za su rufa kansu asiri da su da iyayensu. Wallahi to ko bara ma an dan samu irin wannan matsalan, akwai 'yan mata da suka tafi sama da 40 ba su dawo ba har yau, kuma ba wani abin da gwamnati ta yi akai. To gashi haka bana ma sama da 100 suka fita, ina ga a ciki sun dawo bai wuce mutum 13 ba. To har ga Allah muna cikin wani yanayi gaskiya. Muna kira da gwamnati a sai yadda za a tallafa a ji halin da yaranmu suke ciki.
Kalaman Sale Abbas, mazaunin garin da wannan lamari ya faru. Bankin Raya Ƙasashen Afirka na shirin sake baiwa Najeriya tallafin dala miliyan 134 don farfado da harkar abinci a wani yunkuri na rage matsin rayuwar da al'ummar ƙasar ke fama da shi. Shugaban bankin na AfDB, Akinwumi Adesina, wanda ɗan Najeriya ne, ya ce tuni daraktocin bankin suka amince da wannan kunshin kuɗi wanda zai zama ƙari kan tallafin tattalin arziki da kasafin kuɗi na dala biliyan 1 da miliyan 700, baya ga shirin noma a jihohin Najeriya 28 da zai lakume dala biliyan 1, duk dai a ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar mai fama da mashashira. Shugaban hukumar Hisba a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ya koma mukaminsa, inda ya baiwa masu nuna rashin tarbiyya a kafafen sada zumunta wa'adin makonni 2 na ko dai su koma cikin hayyacinsu ko kuma su tattara kayansu su bar jihar ta Kano. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Jim kaɗan bayan shigarsa ofis da misalin ƙarfe 1 na ranar jiya Talata, Sheikh Daurawa ya ce wannan sulhu ya kunyata shaidanin da suka kunna wutar, don haka yaƙi da marasa tarbiyya yanzu ma ya ɗaura ɗan ba.
Kuma alhamdulillah an fahimci cewa wasu shaidanu ne suka shirya wannan. Cikin jawaban da ya da jawaban da na yi da wanda su masu sulhun suka fahimta, sun fahimci cewa abin da ya faru kenan. Kuma alhamdulillah yanzu an daidaita. Tunanin da aka baka na mako 2 shine ka je kai tunani cewa tuban za ka yi ko jihar za ka bari.
Wannan dambarwa dai ta samo asali ne a sakamakon kafar wando guda da hukumar Hisba ta sanya da fitacciyar 'yar TikTok Murja Kunya, wadda ake ganin tana da alaka ta kudda kudda gwamnatin Kano. To sai dai tun bayan faruwar wannan al'amari an jiyo 'yan TikTok din sun yi gum, watakila sun sha jinin jikinsu ne. Cizo One Germany na cikin fitattun 'yan TikTok daga arewacin Najeriya, kuma na tambaye shi yadda ya ji da komawar Daurawa bakin aiki.
A gaskiya ba ƙaramin farin ciki a muke ba sakamakon dawowar Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, domin kuwa na farko dai a wannan tafiyar da shi malam yake gabatar da ita, tafiya ce wadda idan muka bi shi zai kai mu cikin aljanna firdausi. Kuma duba ga yadda yara da dama gaskiya yanzu mutane sun lalace a musamman akan kafar yada TikTok da social media da sauransu. A gaskiya malamai yana ƙoƙari kuma muna farin ciki.
Tuni dai gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya yi mi'ara koma baya game da kalamansa na farko kan aikin hukumar ta Hisba. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
Shugaba Nana Akufo Addo na Ghana ya tsagaita a shirinsa na zartas da dokar haramta auren jinsi a ƙasar mai cike da sarƙaƙiya har sai Kotun ƙolin ƙasar ta sanar da hukuncin ƙarshe bai da masu fafutukar tabbatar da auren na jinsi suka buƙaci shiga tsakanin kotun. A makon jiya ne majalisar Ghana ta amince da ƙudurin dokar da ya haramta auren na jinsi, wanda kuma zai tanadi hukunci mai tsauri kan masu aikata shi, lamarin da ya haddasa ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyoyin kare haƙƙin masu auren na jinsi daga ciki da wajen Ghana, duk da yadda dokar haramcin ke da cikakken goyon bayan al'ummar ƙasar ta yammacin Afirka. Gwamnatin Chadi ta sanar da fara biyan iyalan sama da mutane 10,000 da aka kashe a zamanin tsohon shugaban mulkin kama karya na ƙasar, kuma wanda aka yanke hukuncin aikata laifukan yaƙi, Hissène Habre, diyar dala miliyan 16,500. Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto.
Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar Jidda Umar ne ya bayyana hakan cikin wani jawabi da ya fitar a jiya Talata. Ya ce iyalan waɗanda suka kai 10,800, kowannensu ya samu sefa 925,000, kwatankwacin dala 1,529, kuɗaɗen da kotun duniya ta ce bai kai kashi 10% na sefa biliyan 82 da aka umarci a biya waɗanda kisan gillar ta shafa ba. Hissène Habre, wanda ya rasu a shekarar 2021, ya mulki ƙasar Chadi daga shekarar 1982 har zuwa lokacin da Idris Deby Itno ya hamɓarar da shi a shekarar 1990. A shekarar 2017 wata kotun tarayyar Afirka ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai bisa samunsa da laifukan yaƙi kan fararen hula, sannan ta umarci ƙasar Chadi da ta biya waɗanda lamarin ya shafa diyyar sefa biliyan 82. Ana tunanin sama da mutane 40,000 ne aka kashe a lokacin mulkinsa.
Ƙungiyar Save the Children mai rajin tallafawa ƙananan yara ta ce daga watan Disamban bara zuwa yanzu adadin mutanen da suka tsere daga muhallansu a arewacin Mozambique ya kai kusan 113,000 bayan barkewar sabon rikici a ƙasar. Nasiruddin Muhammad ya haɗa mana rahoto.
A cewar Save the Children, daga cikin adadin akwai yaran da iyayensu suka tsere da su daga yankin Cabo Delgado sama da 61,000, adadin da ba taɓa ganin irinsa ba. Hukumar ba da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, a makonnin da suka gabata ne rikicin ya sake barkewa a yankin da ke fama da rashin zaman lafiya tsawon lokaci. Wani rahoto da hukumar IOM ta fitar a ranar Litinin ya tabbatar da adadin mutanen da suka yi gudun hijira a yankin daga ranar 22 ga watan Disambar bara zuwa 3 ga watan da muke ciki na Maris ya kai sama da 112,000. A ƙarshen shekarar 2017 ne mazauna arewacin Cabo Delgado suka fara tserewa daga mahallansu sakamakon rikicin ta'addancin da ya kunno kai a yankin da ke iyakar ƙasar Mozambique da Tanzania.
Majalisar Liberia ta amince da kafa kotun hukunta laifukan yaƙi shekaru 20 bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar da har zuwa yanzu ke ci gaba da yin illa ga tsaro da zaman lafiyarta.
RFI.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi kira ga sauran ƙasashe ƙawayen Ukraine da kada su nuna gazawa a game da irin gudunmawar da suke baiwa ƙasar a yakinta da Rasha. Macron, wanda ke gabatar da jawabi a birnin Prague, fadar gwamnatin Jamhuriyar Czech, ya ce alhaki ya rataya a wuyan ƙasashe domin baiwa Ukraine tallafi. Ga dai abin da yake cewa.
Nous abordons à coup sûr un moment de notre Europe.
A yau yankinmu na Turai ya shiga wani yanayi da ake buƙatar ƙara jajircewa daga gare mu. Bai kamata mu kawar da kai a game da irin barazanar da muke fuskanta ba. Ba kowa bane zai iya hasashe kan irin abubuwan da za su iya faruwa a wannan yanayi da muka samu kanmu. To amma duk da haka na yi imani da cewa ƙasashenmu biyu na da cikakkiyar masaniya a game da wannan barazana da yankin Turai ke fuskanta. Yaƙi ne ya sake dawowa a cikin yankin Turai, kuma kusan kullum ana ƙara yi mana barazanar cewa za a iya kai mana farmaki. Saboda haka ya zama dole mu sani cewa tarihi ba zai taɓa mantawa da irin rawar da muke takawa sakamakon abubuwan da suka faru ba.
Et il nous faudra être à la hauteur de l'histoire et du courage qu'elle implique.
Kalaman shugaba Emmanuel Macron. Shugaba Joe Biden na Amurka ya buƙaci ƙungiyar Hamas ta amince da shiga yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Isra'ila kafin kamawar watan Ramadana don bayar da damar sakin fursunoni daga ɓangarorin biyu, baya ga amsa kiraye-kirayen ƙungiyoyin da ke fatan ganin an tsagaita da yaƙin kafin kamawar watan. 'Yan Najeriya a ciki da wajen ƙasar na ci gaba da tattaunawa kan yadda masu shiga tsakani suka sasanta tsakanin gwamnatin Kano da babban kwamandan hukumar Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, biyo bayan sabanin da ya kai ga sanarwar yin murabus da shugaban hukumar ya yi. Wannan lamari da kuma dalilan da suka haifar da afkuwarsa na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a da ke bayyana ra'ayoyinsu. Kan haka ne Nura Ado Suleiman ya tattauna da Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari, malami a jami'ar tarayya da ke garin Dutse a Najeriya, ga kuma zantawarsu.
Na farko dai su kansu Hizba za su gane cewa ana kallon su, al'umma suna kallon su, suna ganin abin da suke yi, kuma zai ba su ƙwarin gwiwa wajen yanzu duk lokacin da za su yi wani tsari ko menene za su yi, za su nemi mai doka ta ce akan wannan al'amarin. Sannan shi ma gwamna kuma zai ɗauki darasin cewar idan ma'aikaci wanda yake aiki a ƙarƙashi na yana yin abin da bai dace ba, ga hanyar da ya kamata a bi a warware wannan matsalar. Ba magana ba ce wadda za a zo a ɗauko misali a hita a cikin kasuwa, za a iya shiga ofis ko ɗaki a zauna a tattauna a fito da mafita, kuma wannan ita ce hanya ɗaya tilo wadda za ta kawo wato ainihin ci gaba a wannan ɓangarori guda biyu.
Wace hanya za a bi wajen ɗinkewa ko kuma daƙile sake samun irin wannan baraka da aka gani tsakanin ɓangaren hukumar ta Hisba da gwamnati?
Akwai abin lura guda ɗaya ko biyu da ya kamata. Na farko shine tasirin kafar yada labarai ta social media. Ya nuna ƙarfinta da irin tasirinta, domin shi mai girma gwamna abubuwan da ya gani ya faɗa na wato bai gamsu ba cewar ana yin kurakuran da ya gani a Hizba, shi ma a social media ya gansu. Sannan jawabin da ya yi na nuna rashin gamsuwa da abin da ya faru wanda hukumar Hizba take yi a social media aka yada har ta kai kunnuwa na shi Malam Ibrahim Daurawa. Haka zalika jawabin da Malam Ibrahim Daurawa ya yi shi ma a social media ya yi, kuma cikin lokaci kankane saƙon ya kai ga gwamnatin jihar Kano. Abu na biyu da za a lura kuma a nan shine tasirin ita Hizba a cikin al'ummar Kano kuma a ce arewacin Najeriya gaba ɗaya, domin cikin lokaci kankani wato Kano ta hau tsine, kowa yana faɗar albarkacin bakinsa, babu maganar ɗan siyasa kaza, ɗan jam'iyya kaza ko ɗan jam'iyya kaza. To wannan ya nuna cewa lallai Hizba tana cikin zukatan al'ummar a jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Kuma hanyoyin da za a bi wajen daƙile faruwar irin wannan al'amari shine, na farko dai a ƙarawa Hizba ƙarfi. To inda yiwuwar za a iya yin haka ɗin, a hukuma gwamnatin Kano ta shiga gaba a kai majalisa a ƙara mata ƙarfi. Abu na gaba kuma da ya kamata a yi wa Hizba shine a samar da tsari na horar da ma'aikatan Hizba, ya zama akwai wani abu kamar workshop ko seminar, wani tsari na training wanda zai gogar da su, zai koya musu yadda dabaru da kuma yadda ake yin aiki bisa ka'ida.
Kano dai ba ita ce kaɗai jihar da ta kafa hukumar Hisba a yankin arewacin Najeriya ba. Akwai wasu da dama da suka yi hakan a baya, to sai dai babu wani motsi kwakwara daga sauran waɗancan ɓangarori. Shin me kake gani ya janyo haka?
Gaskiya ne lalle.